Talauci mai tsanani da ya dabaibaye 'yan Najeriya miliyan 133 ba laifin gwamnatin tarayya ba ne, a cewar fadar shugaban ƙasa. Maimakon haka, gwamnatin ta Tinubu ta ɗora alhakin wannan mummunan yanayi kan gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi 774, tana mai cewa su ne ke da ikon samar da muhimman ayyukan ci gaban rayuwa da ka iya ceto jama'a daga talauci. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a shafin sa na sada zumunta, inda ya goyi bayan bayanin tsohon ƙaramin ministan kuɗi da tsare-tsaren kasafi Prince Clement Agba. Onanuga ya wallafa wani bidiyo na Clement Agba yana bayani, inda ya buƙaci 'yan Najeriya su kalla domin su gane gaskiyar lamarin. Ya ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa jihohi da ƙananan hukumomi ikon samar da muhimman abubuwa kamar ilimi, kiwon lafiya da ruwan sha, waɗanda ke da muhimmanci wajen fitar da jama'a daga talauci. A cikin bidiyon, Agba ya ce talauci ba rashin kuɗi kaɗai yake nufi ba. Ya bayyana cewa duk da 'yan Najeriya miliyan 69.9 na rayuwa kan ƙasa da dala 2 a rana, kimanin miliyan 133 na fama da talauci ne saboda rashin abubuwan rayuwar yau da kullum kamar ilimi, kiwon lafiya da ruwan sha. Sai dai tsohon ministan ya karyata zargin da ake yi cewa waɗanda ake karɓar mulki a hannunsu ne ke da alhakin ƙaruwar talauci. Ya kuma soki gwamnatocin jihohi da ke mayar da hankali kan manyan birane kaɗai tare da watsi da yankunan karkara, lamarin da a cewarsa ke raunana cibiyoyin lafiya da ilimi tun daga tushe. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.